A mai kallon wannan tasha, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri da muka yi masa take da Ma'auni. Shiri ne da za mu riƙa auna dukkan 'yan takarkaru, ko in ce 'yan takara da ke sha'awa ko suka fara nuna zawarcin kujeran gwamnatin jihar Gombe a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Tuni dai wasu suka fara ayyana kansu, wasu kuma magoya baya ke ci gaba da kiraye-kiraye dangane da su fito su tsaya musu takara, wanda shi nan kowa ne zaɓe dai aba ce da take da matuƙar muhimmanci, musamman ga wajen talaka da ya kamata ya fito ya kada kuri'a sama wanda yake tunanin zai fidda masa da ɗa ko in ce kitse a cikin wuta. A zauren kuma muna tare da
Sunana Uzairu Abdulhamid, ɗan jam'iyyar PDP, na fito daga Gombe Local Government, ɗan anguwar Pantami.
Na'am. Kuma kada a manta, wannan shiri ne da zai riƙa zuwa kowane mako, za mu riƙa sa rariya mu yi tankaɗe, mu zaƙulo, mu kuma bayyana wa masu kallo da sauraro wanda ya kamata haƙiƙanin su zaɓa a zaɓen da ke tafe. Wanda shiri ne da zai riƙa zuwa muku a tashar Arewa A Yau TV, musamman ma akan shafukanmu na Facebook, YouTube da kuma TikTok. Ya kake ganin, Uzairu, musamman yadda wasu suka fara nuna sha'awansu na tsayawa takarar ko zawarcin kujerar gwamna a jihar Gombe?
Assalamu alaikum. A matsayinmu na 'ya'yan jihar Gombe kuma 'ya'yan jam'iyyar PDP, a matsayinmu na 'yan siyasa wanda muke bibiyar 'yan siyasa, muke ganin abubuwan da kowane ɗan siyasa yake aiwatarwa, sannan muke bibiyan tarihi na kowane ɗan siyasa. To in muka zo muka ce za mu yi wannan program na mahangar Gombe State, to za mu ɗauko tun daga kan 'yan takarkaru ne wanda za su yi takara, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna, har ɗan takarar sanata, har kansila, har ciyama, har ɗan majalisar jiha. Amma yanzu wannan shiri zai fi ƙarfi ne akan 'yan takarkarunmu na gwamna. Za mu faɗi kowane ɗan takara ga abun da yake so ya yi, ko ga abun da waɗanda suke goyon bayansa suke ga kamar in yana yi mai kyau ne, ko kuma za a zaɓe shi a dalilin wannan abu. Sannan za mu miƙa tambayoyi kuma a duka masu bibiyan ko wasu 'yan takarkaru ko kuma wanda suke goyon bayan wasu 'yan takarkaru, akwai wasu 'yan tambayoyin da al'umma suke, to za mu miƙa tambayoyin a zuwa ga masu kare muradunsu a gidajen rediyo ko ga masoyansu, magoya bayan su a gidajen tibuna. To za mu miƙa wasu 'yan tambayoyi a gare su.
Na'am, to Uzairu, me ya baka sha'awan ɗaukan wannan shiri, musamman da yake na ga shiri ne da kana da kafan wando ka zage damtse, kuma za mu riƙa tattaunawa duk sati, mu ringa sa rariya ko in ce matankaɗi, muna tankaɗewa, muna fito da mutanen da ya kamata al'ummar jihar Gombe su zaɓa, ko kuma ka miƙa tambayar ko abin da ke ganin zai zama ma ƙalubale ga su wayannan 'yan takara. Me baka wannan sha'awa?
A matsayina na ɗan ƙungiyar ɗan gwagwarmaya na jam'iyyar PDP, treasurer a wannan ƙungiya, yana da kyau mu ringa wayarwa mutane kai, ko mu ringa faɗakarwa, ko mu ringa tambayoyi a duk gaɓar da tambaya take, ko a duk gaɓar da wayar da kai yake. Za mu ɗauki duka 'yan takarkarinmu na jihar Gombe wanda suka fito takara da wanda ake tunanin za su fito takara da kuma wanda ake kiraye-kiraye domin su fito takara. Amma yanzu a wannan gaba ina ga za mu ɗauki 'yan takarkaru ne guda biyu ko guda uku, kuma za mu ɗauki 'yan takarkaru ne wanda 'yan Gombe Local Government ne. Ba in muka gama da 'yan Gombe Local Government, za mu ɗauko ɗan Kwami, in akwai ɗan Kwami a ciki, za mu ɗauko ɗan Funakaye, za mu ɗauko ɗan Dukku, za mu ɗauko ɗan Yamaltu Deba, za mu ɗauko ɗan Akko. Duk wani ɗan takara da zai yi takarar gwamna a jihar Gombe za mu ringa ɗauko su daki-daki. In muka gama za mu je sanata, ko muna cikin yin na gwamna ma za mu iya zuwa kan wata kujera. A matsayin mu na wanda muke ganin kaman ga abin da ya kamata al'umma su sani ko ga abin da ya kamata su dace su bi.
Wato dai ba wai ga jam'iyyar ka na PDP kaɗai ba, wannan kawai tsumagiyar kan hanya ce kowa.
Wannan program
To mu fara, suwa da suwa da suwa da suwa kake ganin sun nuna sha'awar a neman kujerar gwamna a ƙaramar hukumar ka ta Gombe, ƙaramar hukumar da ka fito daga ciki?
To a matsayin mu na 'ya'yan Gombe Local Government, akwai mutum sun kai guda biyar ko guda shida wanda haifaffun Gombe Local Government ne, wanda yanzu wasu sun fito, wasu kuma ana kiraye-kirayen su ne domin su fito.
Su waye wa'annan?
Yanzu a Gombe Local Government muna da Isa Ali Pantami, ɗan Gombe Local Government ne. Muna da Injiniya Aliyu Kombat, ɗan Gombe Local Government ne. Muna da Sarkin Fulani, ɗan Gombe Local Government ne. Muna da Muhammad Jibrin Ɗan Barde, ɗan Gombe Local Government ne. Muna da Aminu Yuguda, ɗan Gombe Local Government ne. Muna da kwamishinan kuɗi, ɗan Gombe Local Government ne. To in ka haɗa waɗannan alƙaluma za ka ga 'yan Gombe Local Government ɗin suna da yawa. Muna da Adamu Bura, ɗan Gombe Local Government ne. Muna da Kamisu Mai Lantarki, ɗan Gombe Local Government ne.
Na'am, to idan aka ce waɗannan mutane da ka zayyano, kusan mutum bakwai ko takwas ko wani abu makamancin wannan, da dukkan suka fito daga ƙaramar hukumar Gombe, a bar maganar jam'iyya ko kuma daga ƙaramar hukumar Gombe, daga wani ɓangare ya fito ko wani kabila ne. Me kake ganin duka waɗannan mutane ko cancantar su ko kuma abin da za su iya fuskanta a ce ƙalubale ne dangane da takararsu?
Za mu yi magana ne akan mutum guda biyu yanzu ko guda uku. Za mu yi magana akan Isa Ali Pantami ne, za mu yi magana akan Injiniya Aliyu Komba, wanda yanzu haka maganganun su ya fi yawa a bayan kun 'yan jihar Gombe, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, kuma ana ɗan yin cece kuce irin na siyasa a tsakaninsu. To za mu jawo
To ka faɗi guda biyu, ka faɗi Aliyu Komba, ka faɗi Malam Isa Ali Ibrahim.
Yanzu za mu yi magana ne akan waɗannan mutane guda biyu.
Na'am, to mu fara da shi Malam Isa Pantami.
To abin da muke so mu tabbatar wa mutanen gidan Isa Ali Pantami, in dai za a buga siyasa a jihar Gombe, tabbas Malam Isa Ali Pantami zai taka rawar gani. Amma babban matsalar da mutane ba su gane ba shi ne, shi Malam Isa Ali Pantami ya fito ne daga Gombe Local Government. Amma akwai tambaya ƙwaya ɗaya kuma shi ma yanzu da za mu jefa wa masu bibiyarsa, shine za su ɗauko mana shi a takara ne na gwamna a matsayinsa na Honorable Isa Ali Pantami ne, ko za su ɗauko mana shi takara ne a matsayinsa na Malam Isa Ali Pantami? Domin akwai bambanci tsakanin honorable da malam. Kuma in an zo maganan kamfen na siyasa ko ƙalubalen siyasa, domin wanda za su ƙalubalance su san da wani irin kalma za su ƙalubalanci malam, sannan da wace kalma za su ƙalubalanci honorable. Sannan a matsayinka na malami, al'ada ce ta 'yan siyasa, har jama'a gama gari sun ɗauka cewa ɗan siyasa yana da ƙarya. To in kuka ɗauko Malam Isa Ali Pantami kuka yi tallansa a matsayinsa na malami, kuma kaga babu daɗi a kawo kalmar ƙarya a danganta ta ga malami. To in kuka ɗauko shi kuka kawo shi a malami, in yayi wata magana ta ƙarya, 'yan jihar Gombe ko al'ummar da za su ƙalubalance shi, za su ƙalubalance shi ne a sun ƙalubalanci malami ko sun ƙalubalanci honorable a matsayin mu na 'ya'yan siyasa? Shine muke so mu tambayi mabiya Isa Ali.
Wato da yanzu da wani riga ya shigo? Ya shigo da rigar malanta ne ko kuma ya shigo da
Kuma da wace riga ne za ku yi tallansa? Domin a matsayin mutane kuma wanda za su kai mai jabba ko kuma za su mai da martani ko za su ƙalubalance shi, da wani irin kalma za su ƙalubalance shi? Sannan kuma cece kucen da yake tsakanin gidan Injiniya Aliyu Komba da gidan Isa Ali Pantami, abun da wasu mutane ba su gane ba, yanzu in Isa Ali Pantami zai yi takara, ya zama wajibi Isa Ali Pantami zai iya takararsa a jihar Gombe ko babu goyon bayan gidan Injiniya Aliyu Komba, zai yi takararsa, babu kuma wani bayi da wata matsala a takara. Amma ina mai tabbatar ma, in Injiniya Aliyu Komba yanzu ya fito takara, dole yana da buƙatar goyon bayan mutum irin Isa Ali Pantami da mutanen gidan Isa Ali Abun da ya sa, Injiniya Aliyu Kombat karansa na farko, yau watansa 4 ne a cikin siyasar jihar Gombe.
Me yasa?
A lokacin da aka fara jinsa, ba a fara jin waye Injiniya Aliyu Kombat ba sai wata 4 da ya gabata yanzu. Da baka san sa ba. Amma ina mai tabbatar ma, tun daga ran da Isa Ali Pantami ya zama ciyaman na NITDA, tun daga lokacin ya jefa harsashi maganan yin siyasa a cikin jihar Gombe. To kaga in ana maganan an baza taburma irin na siyasa ne, taburma Isa Ali Pantami ta fita Injiniya Aliyu Kombat faɗi a siyasance. Sannan yanzu in kana maganan Injiniya Aliyu Kombat, in ka cire harkar midiya da harkar gwagwarmaya na gidajen rediyo, in ka ba wai bana son Injiniya Aliyu Kombat bane, amma in ka shiga ƙauye, ƙauyen da sunan Isa Ali Pantami ya shiga, sunan Injiniya Aliyu Kombat bai je ba. Sannan kuma akwai fa abu ƙwaya ɗaya wanda Isa Ali Pantami zai iya nasara da shi a siyasance, wanda kuma ba wanda ya isa ya goge mishi wannan magana. Kamar ce mai malam. Kaga ita wannan kalma ta malam tana da girma a gurin duka addinan mu ƙwaya biyu, da addinan mu na Kirista da addinan mu na Musulunci. In aka ce mutum malam, an gama magana. Yanzu muka koma baya, ko shi General Muhammadu Buhari, iya kalmar mai gaskiya da aka ce mai, ita ta yi tasiri ya zama shugaban ƙasa. A lokacin da ma mutane da yawa ma sun ƙi shi, sun ce ya cutar da su, ya musu kaza, musu kaza, amma wannan kalmar mai gaskiyan da ita aka ci gaba da amfani, sai da ya ƙara dawowa a zango na biyu, har mutuwarsa, har gobe wannan kalma tana yana amfani da ita. Shi na sa na ce ma muna so mu tambayi mutanen gidansa, za su yi tallansa a honorable ne ko za su yi tallansa a malami, domin mu san da me mutane za su kalubalance shi. Sannan yanzu in kana maganar Injiniya Aliyu Kombat, yanzu Injiniya Aliyu Kombat ya dasa wasu harsasai irin na siyasa wanda in za a ci gaba da yi, za su kai shekara 10 Ko shekara 8 ana amfani da su. Amma abin da mutane ba su gane ba shine lokacin ya yi yawa. Shi kuma Injiniya Aliyu Kombat, mutanensa suna da gaggawa.
Gaggawa kamar ya?
Yawa, yanzu in ni mabiyin Injiniya Aliyu Kombat ne, ba ni da buƙatar yin takara a wannan shekara. Ba zan yi takara ba.
Kamar ya?
Yawa, ni ba ɗan takara ba ne, amma yanzu ni mai biyayya ne a gwamnatin jihar Gombe. Duk kuma ɗan takarar da mai girma gwamna ya kawo a matsayin ɗan takara, zan bi shi 100%. Domin Injiniya Aliyu Kombat yanzu shi bayi da wata jam'iyya da wuce jam'iyyar APC. Shi kuma Isa Ali Pantami yanzu yana da dama ya yi takara a duk jam'iyyu. Kuma ina
To bari ɗan katse ka kaɗan, zan baka dama ka ci gaba. Ya kake ganin idan ka ɗauko Injiniya Aliyu Kombat da kake magana, ba ga wasu kyaututtuka, wasu fitowa da yayi wanda kusan ba ma taɓa ganin ɗan siyasa da ya shura cikin ƙanƙanin lokaci ya tallatu kamar shi Injiniya Aliyu Kombat ba?
Babban ƙalubalen da Injiniya Aliyu Kombat zai fuskanta shine, na gaya ma, ana gaggawa a tafiyarsa. Injiniya Aliyu Kombat mutum ne mai kyau, mutum ne wanda yake da tsari, amma tsarin ya kamata tsarin ya zama long time plan ne. In ya zama long time, daga nan ai yana da ƙarancin shekaru. In aka yi abu, misali yanzu abun da nake gaya ma, yayi wa jam'iyya hidima, duk ɗan takarar da aka kawo, in ma ya zama zai yi takarar gwamna, Injiniya Aliyu Kombat ya je ya sayi tiket. In za a yi primary, a je a yi da shi. In aka kada shi a primary, ya zo ya bi wannan ɗan takarar 100%. To in aka tashi kamfen, duka ward da muke da shi, za a je da Injiniya Aliyu Kombat. Inda bai san wani a gurin ba zai san wani, wanda bai san sa ba a gurin zai san sa. In aka je duk local government da za a je, za a je da Injiniya Aliyu Kombat. Wanda bai san sa ba a nan zai san sa. In wannan ɗan takarar ya cimma nasara ya zama gwamna, Injiniya Aliyu Kombat ya ci gaba da bin sa.
Kawai ya zama sami na.
Shekaransa nawa ne yanzu? Bai da wani shekaru mai yawa. Shekara 8 ne in ka kawo ɗan takarar zai yi. To a lokacin za ka kawo Injiniya Aliyu Kombat, duk Gombe ba wanda zai iya ƙalubalantarsa. Amma ina mai tabbatar ma, a yanzu a jihar Gombe 'yan takara ƙwaya biyu muke da shi zuwa guda uku, wanda ba ka da ɗan takarar da ya fi su, sai dai aka samu wani lapses irin na siyasa.
Su waye waɗannan guda biyu da kake magana?
Da Isa Ali Pantami, da Bala Bello Tinka Kore, da Muhammad Jibrin Ɗanbarde. Duk Gombe ba ka da 'yan takara da ya wuce su.
Me yasa?
Kowa zan gaya ma capacity.
Me yasa? Me?
Muhammad Jibrin Ɗanbarde ɗan takara ne wanda yana da kuɗi, zai iya kashe kuɗi a cikin sati ɗaya. Baya gudun asara. Ni na bi shi.
Ba su da kuɗi.
A'a, ni na bi shi a siyasa, shi baya tsoron asara. Baya, ya iya gambling irin na siyasa.
Amma in baka manta ba, shi Ɗan Barde fa a yaƙin neman zaɓe ko a zaɓen Aka yi ya gagara.
Ka ji ni mana. A lokacin da Muhammad Inuwa ya fito takara, suka yi primary election, shekarar da Ɗan ya fara takara kenan, na biyu zuwa primary election. Wannan gambling ɗin siyasa, duk jihar Gombe ba wanda ya kai Muhammad Jibrin Ɗanbarde sani sa. Mutum kuma wanda za a zaɓe shi a kyauta, bai ba da ko naira 10 ba. Naira bai bayar ba, shine Isa Ali Pantami. Iya cewa in mutanen su suka yi tallansa a matsayinsa na malami, to za a zaɓe shi ne bai ba da naira ba. Amma kuma in kana so mutane su zaɓi mutum a matsayin ya musu wani abu na taimakon rayuwarsu, malaman addinin Kiristoci su yi biyayya, na Musulunci su yi biyayya, ɗarika, duk wata mazhaba ta yi biyayya, Bala Bello Tinka ba ka da wanda ya fi shi. Shi ne mutumin da ya taimaki talaka a lokacin da talaka yake da buƙatar taimako. To in dai ƙuri'ar talaka, talaka zai je ya yanki ƙuri'a, ka kawo Bala Bello Tinka ko kawai rantsuwa za ka jira, za a je a jefa mai ƙuri'a.
To mu na ga cewa ana ɗaga hannu cewa lokaci ya fara hararan mu, da yake mun ce shirin za mu riƙa yi daki daki ne. Amma mu fara da ɗan tambayoyi zan ma akan waɗannan mutane guda uku. Ka yi batun taimako, kusan dukkanin su taimako kai, an taimaki ƙungiyar Izala, ɗarika da kuma yan mabiya addinin Kirista da sauransu. Idan kuma aiki ne a aikace wanda ake sa ran cewa in ya zama gwamna a Gombe zai fitar wa mutanen Gombe kitse a wuta, wane ne a cikin wannan?
A cikin wayannan mutane guda uku, in ka kawo mutumin da zai yi jihar Gombe aiki, aiki kawai kake so a zuwa ma a cikin jihar Gombe, ka ɗauko Bala Bello Tinka ko za ka kawo shi, zai ma aiki a jihar Gombe. Amma in dai kana so a ce an kawo kaza ne, al'umma su zo za a sama musu ayyukan yi. Amma kuma maganan gaskiya, ayyukan yin za a ce a zo ne zai wuya a samu. Isa Ali Pantami zai yi. Amma aiki zai wuya.
A zo ne amma Ba za ba Jigawa kenan.
Ai Isa Ali Pantami in ya zama gwamna a jihar Gombe zai fuskanci ƙalubale guda uku. 'Yan siyasa za su ƙalubalance shi 100%, malaman addini za su ƙalubalance shi 100%.
Me yasa?
Su kuma mabiyansa za su ce, me yasa ake ƙalubalantar malami? Shi yasa abin da nake so in gaya ma, ko ba a muku aikin ba, ba ku isa ku ce ba a muku aikin ba.
Amma in dai kuma kana so a kawo mutumin da shi kuma a jihar Gombe zai zauna da ku, mara lafiya za a mai kaza, za a mai, Tinka Point ne kawai zai iya ma wannan abu a jihar Gombe. Amma in kuma gwamnatin jihar Gombe ta ma wani laifi da kake so a ɗauka ma fansa, ko kuma an ci ma wani kuɗi, ko kana zargin an ci wani kuɗi a wani gefe, ko an yi almundana, to ka ɗauko Muhammad Jibrin Ɗan Barde ka kawo shi kan ina mai tabbatar ma duk abin da ya faru a jihar Gombe daga kan ₦5, in kai wasa shekara 4 za a yi ana binciken tsohuwar gwamnati. To in kana so a ɗauka ma fansa, ka je ka ɗauko Muhammad Jibrin Ɗan Barde ka kawo shi a matsayin shi na ɗan takararka na gwamna a jihar Gombe.
To masu kallo, za mu ja linzamin shirin a nan, sai a shiri na gaba kuma za mu tashi daga inda muka tsaya. Yanzu kan a madadin baƙonmu na wannan rana.
Sunana Uzairu Abdulhamid, kuma insha Allah wannan program, duk wanda ya ji an yi wannan program ɗin, in kana da ƙalubale akan wani ƙalubalen da aka yi wa mai gidanka ko ɗan takararka, za ka iya zuwa nan mu yi program tsakanin ni da kai, ka faɗi inda na faɗi ba daidai ba ko inda kake ga ke da lapses, ni kuma in gaya ma dalilai na da hujjoji na a matsayin mu na 'yan siyasa a jihar Gombe.
Ga masu ƙorafi kuma za ku iya ajiye mana saƙonninku a comment section. Mu haɗu a shiri na gaba idan mai duka ya yarda.